Ya waye.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da shigowa sashen Gari Ya Waye. Mu ne muku lale da marhaban da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci, da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu. Yau dai za mu kasance tare da Fatima, sai kuma abokin aiki na mu.
Ki dan fara daga ni mana kafin ki je Fatima.
Ah no, I no no I from my left na shigo nan.
Ni daga nan sai ki tsalle sai ki tafi can. Ta wani criteria ake bi farawa ta left?
Tunda mun saba.
A'a, saboda dai kun zuba a baya.
A ladies before gentlemen ai.
Wannan amma nan irin yar 500,000 nan ce. Ke san akwai wata abaya, Fatima, da na ga ana yayin ta yar 500,000.
Wa ya kai ni?
Ana ta yi blocking ɗin ku mata a social media. Wai wata ta ce wai a bayan nan
Muhammadu, kar ka tona asiri, ai shiru. Na san inda kake so ka nufa, ai shiru.
Kar ka je wajen gaskiya mu.
tana tashi sama, tana da batir.
Amin. A bayan, amma kuma gaskiya mu ka san ita fa a bayan nan ko ka san Allah the easiest way. Ni fa da so samu ne lokacin da aka kawo min kayan wannan ina wallahi da gaba ɗaya a baya aka kawo min. I'm telling you I'll be okay with it.
Na so na ba da wani labari amma barin katse shi.
To katse.
Dressing na farko da ya fi ban sha'awa yake burge ni ko lokacin da muke jami'a in na ga ɗalibai mata sun yi dressing, wallahi a baya. Eh, amma ba zan ban faɗo asalin tushen labarin ba.
Wallahi tallahi I like No, kar ka je, no problem, mu ma mun yafe maka bari end din, mun san da ending ya ending ai.
End yauwa end ɗin na je.
Mu ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya komai da komai kuma mu da
Alhamdulillah. Wai da me yasa nake mantawa ne? Amma dai ba damuwa, shikenan.
No problem, mu gaskiya ban sani ba, na dai san wannan labarin ya dan kwana biyu, amma ya kamata gaskiya mu dan tabo bawan Allah nan da yayi kai. Ni wallahi nake kallon bidiyon nan ko ni da mace ni gaskiya da no how zan zauna ninga duka na fa haka ba kawai zauna haka ba. Wannan yarinya da wannan bawan Allah ita zabga bulala waya kan ta shigo gidansu ta yanka mishi mangoro a bishiya.
Ina ganin mutane suna da anger issues ne.
Gaskiya dai.
Transfer of anger ne. Abin da yasa ce transfer of anger, kila akwai abin da ya ɓata masa rai, ko dai economy ɗin ne, eh, ko yau ce ko wani abu, yana ganin kamar za ta ƙara jefa shi cikin wani yanayi.
Dama halin shi.
Amma ai kamar yadda wani mai sharhi yake magana ne, da wahala ka sami matashin yaro ne wanda ya taso a arewa, musamman idan kika kalli wannan zubin gidan, ba za ka ce mashi complete potata ba ne, irin a ce a jebo wannan da bai irin wannan rayuwa ba. Shi kila shi ma ya je ya mu kira abin ya saci mangoro. Ai ai cewa kamar wannan a ce dan ko a makaranta ko a hanya ko ta wani hanya, kai ma ka taɓa yin abu makamancin wannan.
Sata ne ko kawai shiga. Dan mu gaskiya mu wallahi ka ga wasu ciwon da na ji ko a kafa lokaci gaskiya sai ka shiga kaya, exactly.
Ai it's wannan abin yake sa wani lokaci, kin san idan mutane suka yi wani laifi aka zo ana irin hirarrakin da su ko kuma ana wallafa, sai ka ringa mamaki me yasa za a ce mutum ya ji wa yaro ciwo ko ya yi kisa ko ya wani abu.
Kawai sai ya fito ya ce zai ba da haƙuri. I don't understand.
Lokacin da ka hau ƙahon zuciya, hankalinka ya gushe akan yanzu a ce an kai ka wurin 'yan sanda a ce akan mangwaro ko akuya ta ci mangwaro, ai ka ɗaga mata ƙafa, bari kuma it doesn't make sense actually.
Hakan ma does it even make sense? Does it even make sense? Gaskiya ni dai I like his courage ya fito dai dinga ba da haƙuri, amma gaskiya kamata a hukunta shi. On a serious note, ko irin dan ko ba zai kai irin dukan da aka yi wa wannan babe din, gaskiya kamata shi ma dai a dan Fatima ban san me ke zaki ce ba, amma gaskiya tunda ah no no let's be realistic dai.
A'a, bari mu ɗan dawo mana Fatima, ma bari da abin da Fatima za ta ce.
Ni nawa biki ga ina miki kallon mamaki ba, ni fa wannan haƙurin da ya bayar ma ban ga alamun nadama fa a tare da shi ba fa.
Gaskiya babu.
Ni tashin hankalin wannan bidiyon, like ban iya kalla duka ba. Waɗanda suka kalla a ƙarshe suka ce akwai inda yarinyar ma kamar ta yi faking suman ƙarya saboda ya ƙyale ta.
Ayya.
To, ni wannan haƙurin ma gaskiya.
Amma sai duka.
Shi yasa na ce anya babu wata matsalar ta yiwu wani abun ne, kin san akwai fushi biyu.
Yana da taɓin hankali. Wai daga an mutum ya abu sai a dinga cewa yana da taɓin hankali ko kuma a ce ya yi duka.
Amma matsalar daga shi har matarsa
Ai ba ma ai ya kamata a scraping zancen rashin taɓa hankalin sai in ya zama worse, an in taɓa hankalin naka dama can an san ka da tarihin duka da jifa.
Ka gane? Haba dan Allah. Kuma kin san worst part ɗin ma, wai a ce mace ke kina gidan ana har kina ɗaukar bidiyo.
thank you. Shi in yayi dukan ta goya mishi baya har a ce ana bidiyo?
Haba bai kamata ba.
Tsakani da Allah fa a duba lamarin nan.
Gaskiya.
Wa yake bidiyon ma tukun? Wani lokaci ya kamata a fara samun masu bidiyon nan su ma.
Ni ma dai. Ai an kama su, ina ganin tare ma aka kama su. Kuma gaskiya iyaye at times gaskiya mu dinga jan kunnen 'ya'yan namu, tunda kamar sata fa aka dinga ce ta riga ta shiga ta yi.
Yauwa.
So dan Allah duk abin da ba naka ba ne ba kawai ka bar shi to avoid abubuwan da bai kamata ba gaskiya.
Ai to shikenan dai mu bashi a haka tunda kin ce da abin da ba naka ba ne.
Shine dai kawai. Ah no, to but that's the truth.
Akwai abin da dai akan iya kau da kai yanzu da.
Tunda yanzu duka rubutun da ake ta wai ta shiga ta yi sata.
Ba laifi ba ne ba dan ya hukunta ta, amma wannan hukuncin ya yi tsanani.
So it doesn't really It's too much, yayi yawa.
Shi ne kawai abun, ba laifi ba ne dan
Gaskiya.
To me yasa aka samar da hukuma?
Gaskiya to Allah ya sa da mu dace.
Ga wani lafcecen biredi nan shi ma na Naomi ne, wai me ke faruwa ne
Fatima.
Eh, Naomi
ne?
Fatima, thank you.
yau toasted sandwich za ki ci. Shi Muhammadu na san A'a,
Za ta ci kai tsaye ma an ajiye ni a gefe.
Eh mana no, ai ni aka yi wa directly.
ka san Sitti Shawwal na ga cewa kamar irin yanayin azumin Annabi Dawud kake yi, in ka yi yau gobe sai ka sha ruwa, jibi ka yi, to shi yasa.
Wallahi miscalculation ne.
Miscalculation ne, amma ba damuwa.
Ba damuwa.
Fatima, muna dawowa.
Sai kun dawo.
Na mishi dariyar mugunta, amma gaskiya Ah, no, ba
Kin dai wallahi dan kin yi. Masu kallo, bari mu je ga zango na farko, wato shirin na Harshe Tubalin Ginin Al'umma, inda Mustapha zai kasance tare da ku a yau.
Masu kallo, barkanmu da shigowa zangon da yake tattara abubuwan da shafi al'ada, tarihi da abubuwa da dama, zangon nan na harshe, wanda a yau muna tare da mai girma Nasir Wada Khalil, masani ne akan abin da ya shafi tarihi, masarautu, fada da abubuwan da ake yi a cikin fada, ba na iya ƙasar Hausa ba, na sassa da dama. Ranka ya daɗe, barka da kasancewa tare da mu. Na ba da hannu na ko ne haka?
A wannan ai taku ce.
Yalla bai, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
A satin da ya gabata kun tattauna abin da ya shafi issue na sarakunan zango, samuwarsu da makamantansu.
samuwarsu ba,
A wannan mako kamata ya mu dora don al'umma su fahimci ya abin yake.
Gaskiya ne. To, ina ga a wancan karan mun tsaya a kan irin bayan mun yi magana samuwarsu cewar a'a, cinikayya ce, fatauci ne ya sa mutane suka je garuruwa daban-daban daban don su siyar ko don su siyo. Wannan ta sa wasu suka zauna a garin, wasu kuma zancen tafiya aikin hajji ne, lokacin da ake tafiya a shekara ana tafiya, wani in ya tafi ba zai dawo ba, ya samu shine Za ka gansu a Sudan, a Ethiopia, ko ina ma za ka iya gani in dai akan hanyar ne.
wajen zama.
Yawwa. To, amma amfaninsu ga harshe da al'ada shine ba mu taɓa ba. Amma mun yi magana cewar wato jakadu ne masu inganci, domin mutane ne da suke zaune a gurin da ba al'adarsu ba, wata al'adar daban, kuma suka zauna da wannan al'adar lafiya. Ba yarensu ba, wani yaren daban, suka zauna da wannan yaren lafiya. A wasu guraren ma ba addininsu ba, addinin daban, amma suka zauna duk da bambancin addini, da bambancin yare, da bambancin al'ada, da bambancin yanayi, bai hana su zama tare ba. Ka san za su yi abin kirki. Shi ya sa wato kuma ba su saki tasu al'ada ba.
Sun riƙe ta.
Yawwa, to wannan shine mashigar tamu ta yau. Wannan riƙe al'adar tasu da suka yi shi ya sa kaga tsarin shugabancinsu ma sarauta ce. Sarkin zango ko sarkin Hausawa kaza ko sarkin samari, duk tsari dai da ake a gida, wannan kukan da suke yi irin kukan gidansu suke yi. Ka san an ce kowane tsuntsu, kamar yadda muka yi magana, kukan gidansu yake yi. Wannan ce ta sa suke ba da gudunmuwa mai yawa a cikin wanzuwar harshe.
Kaga tabbas sun zama jakadu na jakadu.
Ƙwarai kuwa. Yanzu ana yin ranar Hausa ta duniya. Duk waɗannan sarakunan zangon a ko'ina suke, a Turai ne, a Afirka ne, West Africa ne, East Africa ne, Central Africa ne, ko'ina ne, Asia, duk
suna yin wannan ranaku.
Za ka ga suna yin bikin wannan ranar. Kaga ko ba komai an raya yaran, sannan kuma an yaɗa shi a duniya, mutane sun san da wannan abin nan ɗin.
Su waɗannan sarakuna na zango, idan muka kalli kwaikwayo ne ma ainihin masarautun da inda tsibirin da suka fito, akwai alaƙa tsakanin waɗancan sarakuna da sarakunanmu na yanzu? Ko da ko ba su suka naɗa su ba, suna iya samar da alaƙa a junansu?
E, to ai su suke wakiltar su a inda hannunsu bai kai ba. Yanzu misali, za a yi wata rana ta al'ada, ai ana kiran mutane daban-daban. Su za su zo su yi irin nama al'adun, na kiɗa ne, na waƙa ne, na nuna fasaha ne, ko na nuna bajinta ne, ko na menene, su ne.
Na sutura ne.
Mu nan ɗin da muke da al'adar, ai muna gida, ba mu je ko ina ba. Su ne a garin, su suka san 'yan garin, suka san tsarin komai da komai, suka san yadda za su bi. Yanzu misali na baka wani abu. Yusuf Usman, sarkin Hausawan East Africa, Kenya, yana son ƙaho, za a tafi da ƙaho a nan, amma Da ya fuskanci akwai ƙahon mariri wanda ya saba da tsarin shiga da wannan abin garin Kenya. Ba na sa ba ne kaɗai, akwai ƙahon mariri a jiki. Sai ce a'a, ya bari. Kaga me kenan? Ma'ana suna riƙon al'ada amma kuma suna bin dokar
wancan yankin saboda kar a saba
yankin da suke. Amma bayan nan duk wasu harkokinmu na busar, an masa busar a nan, an tafi da ita can.
Sai a yi amfani da ita.
A yi amfani da ita. Sannan kuma yana da wanda suke ɗan yi masa busar dai da ba za a rasa ba. To kuma ko ina, ko da ba Hausa ba, haka ake.
Zan so mu ɗan bunƙasa rumbun kalmominmu. Mariri.
Mariri wani nau'in antelope ne.
Okay.
Ita dabba ce da za ka ganta da ƙaho mai abin nan.
Guda biyu haka a haɗe?
Eh, ba a haɗe suke ba, a miƙe su, amma suna ɗan bending. Yana da sauti.
Okay.
Eh.
Wanda ba sarki ba.
Na'am.
Zai iya naɗa wani sarauta a wata ƙasa a matsayin sarautar sarkin yankinmu haka?
Ai dama abin da ake faɗi, kaga su waɗannan ai sun tafi a matsayin shugabanni.
Na'am.
Kuma suna alaƙa da namu na nan. Su kan sarkin Gombe, na jin ko Shehu ne ko Abubakar. Sarkin Gombe ya bani labari, wannan sarkin Gombe na yanzu. Yake bani labarin cewa akwai tafiyar da suka yi a gidan irin waɗannan sarkin zangon suka sauka. Har ya hana, a ba shi ne ya bani labari ba, ɗan Lawan ɗin Gombe ne ya bani labari. Da suka tashi za su tafi, sai ya ɗauko kuɗi mai yawa ya bashi. So da haka da ya ga wannan kuɗin sai yake tambaya shi ko wannan waye, sai shi abokin tafiyar yake ce masa ai sarkin Gombe ne. Nan da nan sai ya gigice ya faɗi, ya gaisuwa ta sarauta da sauransu. To kaga wannan yadda da ya yi a tafi gidan sarkin zango a zauna, shi ya nuna ba su yi nisa da abin nan ɗin ba. So da haka suna da alaƙa da nan, kuma wakilai ne. Su a matsayin wakilai suke. So da haka ba su saba da tsari ba, za su yi nasu abin nan ɗin. Shi yasa dole za su yi hakimi. In kai hakimi yana yin hakimin.
Na'am, na'am, na'am.
Saboda shi wannan naɗe-naɗen da za su yi, ai da shi za su iya gudanarwa.
In babu shi gudanarwa Bari mu je hutun gajeren wacce labai.
ba za ta yiwu ba.
Masu kallo, muna tare da masani Nasir Wada Khalil a cikin shirin nan na harshe. Za mu je hutun gajeren lokaci, idan mun dawo za mu ɗora da aka ci. Masu kallo, barkamu da dawowa cikin zangon nan na harshe, inda muna cikin tattaunawa da shi muka ɗan je hutun gajeren lokaci. Wannan da shine zango na ƙarshe. Dan da yau muna tattauna akan zango zango. To zango na ƙarshe ne wannan.
To alhamdulillah. Shi masarautun zangon kamar yadda ka sani ba lokaci guda suke faruwa ba. Yanzu organize masarauta a Senegal, ai ba ta yi wata 3 ba suka yi lancin ɗinta, da Mai Zabura, wani mutumin Maraɗi ne yake shugabanta, da su wani Hassan Musa Sada, wanda shi jakada ne na masarautar a Hausawan Turai ɗin da sauransu. Sannan ko a nan ai kaga akwai wanda Abacha ya naɗa, na yi zancen Mai Yasin da aka naɗa. To a kwanakin baya da ya yi sarauta ya naɗa wani Sani Salisu Ɗan Mutaka a matsayin sarkin samari. Abin da ya yi shi wannan sarkin samarin, wato duk wata haɗa kai da ƙungiyar fataucin yaƙi da fasakorin da fataucin ƙwayoyi, miyagun ƙwayoyi, domin a ɗora yara a kan tsari ba na shaye-shaye ba. Shi Sani Salisu Ɗan Mutaka. To haka suke, suna taimakawa sosai wajen bunƙasa al'ada, wajen kare sunan
masarautar Hausawa.
Su Hausawan, kaga shi yasa masarautun ba za su ƙi su ba. Ai buzaye, duk inda ka ji tambari, to ai irin wannan masarautun zangon ne na buzaye a gari. Nasu ne. Yadda muka taho da kalmar sarki, haka su ma suka taho da kalmar tambari.
Saboda haka a nan, kamar yadda na gaya ma, su suke taimakawa wajen yare ya Hausawanmu da suke waje su riƙe yarensu, su riƙe al'adarsu, kuma har a watsa yaren mutane su ji, sannan su nema masa kima. Domin duk abin da suka yi mai kyau, wannan yaren shi ya samu wannan kimar.
A cikin waɗannan ƙasashe.
Kuma wannan shine abin da sarakunan suke yi.
Na'am. A wannan ƙasashe da yankuna da suke da irin waɗannan masarautu, an taɓa zaga ɗaya daga ciki?
Eh, na je na Ghana. Na je na Ghana, na Kumasi. Ban ma yi maganar su ba.
Wani abin burgewa ga wanda yake bibiyar irin waɗannan masarautu, zai ga suna da hada fadawa gare su.
Eh. To ai tun da aka yi hakimai, ai in aka yi sarki, ai da bafade.
Ya aiki aikatan su yake gudana.
Dole sarki sai da hakimi, sai da bafade. Komai na tsarin sarauta suna da shi. Na gaya ma, suna da ƙaho, suna da algaita, wasu har tambari gare su. Duk ba dan komai ba, dan dai su nuna fasahar da take cikin al'adar, da gwanintar da take cikin al'adar, da irin yanayin sana'ar da take cikin wannan yaren da al'adar.
A cikin irin shirye-shiryen da muke gabatarwa na harshe, mun taɓa karɓar bakuncin tsohuwar kwamishina ta hukumar raya yawon buɗe idanu ta jihar Kano. Sai muka yi magana da ita akan akwai wani mazaunin Toki da aka yi mai haihuwa, sai ya yi raɗin suna, irin raɗin sunan da ake a arewacin Najeriya a da.
Ƙwarai kuwa.
Har yanzu ana irin wannan raɗin suna, a tara mutane a yanka rago?
Har yanzu a Turai din ma da Amerika da komai da komai ana yi, da ma masu guda mata.
Me yasa nan aka daina? Mu me yasa nan muka daina?
To ai Ai abin da ka rasa shine kake sanin girmansa.
Su kuma suke ɗabbaka wannan al'adar.
Nisan da suka yi ya sa suna ganin girma, so da sun ga inda suka je, yanda suke mutunta tasu al'adar, kuma su ba za su yi daraja ba in ba su yi mutunta tasu su ma al'adar ba. Shine kurum.
So ya kamata matasa da suke tasowa, musamman na nan, su masu ringa ɗabbaka makamancin al'adun da zai shoke sun cewa eh, tabbas akwai al'adar Bahaushe mai kyau, kuma akwai tarbiyya da ɗabi'u masu kyau, ta yadda za mu daina watsi da irin al'adunmu?
To shine a daɗa ƙarfafawa irin waɗannan masu yin abubuwa a ƙasashen kewaye da cikin gida. Ba kurum a mayar da abu harkar ƙungiya, a ce yau wannan ƙungiya ce ta kaza ta baka sarauta ba, ba wannan ba ne, wannan ba za ta yi aiki ba. Dole ya zamana ana bin ɗabi'a da halayya da conduct na yau da gobe. Ba ita sarauta ba Father Christmas ba ce kawai da an ba wani, an ba wani, an ba wani, a'a.
A matsayinku na masana harshe wanda kuma kuke bibiyan al'amuran masarautu da ke ƙasashen ƙetare, akwai wani shiri da kuke da shi domin ku iya jan su a jiki, ku ba su ilimin da ba su da shi akan abin da shafi sha'ani na masarauta?
Eh, ko a da a lokacin COVID ce ta hana, amma da za mu je France, har sun turo mana da invitation. Kuma za mu yi magana ne akan al'adu na sarauta wanda hannu baya taɓa su, intangible heritage. Kuma ko a yanzu muna da alaƙa da na su Spain, Dakar, that is Senegal, Kenya da sauran gurare. Ina da alaƙa da su da dama, ina cikin group ɗinsu, ina sharing abubuwa da su, wasu su ne min tambaya da sauransu. Har da irin tsarin maya ake kafa, ka san yadda za ka kafa kasuwa, haka za ka kafa masarauta.
Na'am.
To duk suna bin waɗannan abubuwan, muna yi iyayenmu. Sannan kuma yanzu kaga ai 'yar sarkin Hausawan Turai, shi Jan Kaɗo, ai a Kano za a aurenta.
Dan dai a yi al'adu irin na Bahaushe.
Ƙwarai kuwa, a gidan sarkin Kano za a bayar da ita nan da 'yan kwanaki kaɗan. To kaga ai wannan zai sa in suka zo su ƙaru da wani abu.
Na'am, a ƙara samun synergy a tsakani.
Yawwa, da sauransu. Kuma duk wanda suka gayyato za su zama na sun sami ƙaruwa. Ma'ana dai a taƙaice suna bunƙasa al'adar, suna kimanta al'adar, suna ja mata kima, sannan suna wanzar da yaren, suna magance rashin, wato suna magance lalacewar yaren da wuri.
Tambayar ƙarshe, kowace masarauta tana da irin nata hierarchy ɗin. Maybe daga nan za a ce Galadima, Waziri, wane wane. Waɗannan masarautu suna son ma makamancin waɗannan hierarchy, ko kuma kawai suna bayarwa ne based on abin da ya musu daɗi a baki?
Suna kwaikwayo. Yawanci abin da suke yi yanzu, Kano suke bi da Daura.
Sun ma fi bin Kano akan Daura, amma kam suna bin Kano da Daura kasancewar ita ce uwar Hausa. Suna bin irin tsarinsu, tsarin yanayin mulkin, tsarin yanayin rawanin, tsarin yanayin sarautun, tsarin yanayin hierarchy ɗin. Kenya ne kaɗai yake da kunne uku, shi kuma yayi ne don kada ya shiga copyright ɗin wani. Yana da sense of copyright. Shine, amma duk komai suna kwaikwaya daga wajen waɗannan.
Da mu da masu kallo muna godiya.
To, ni ne da godiya.
Masu kallo, mun ji yadda masani ya fayyace mana yadda harkar sarauta take a ƙasashen ƙetare, yadda ake kwaikwayo a gida Najeriya. Fatan a duk inda kuke da Arewa 24 dai ta zaga duniya, za a kasance da shirin Gari Ya Waye, musamman shirin nan na harshe, domin ilmantuwa da abin da ya shafi sarauta. A wani makon idan mun kasance da ranka ya daɗe, zai shigo mana da rawani. Za mu je hutun gajeren lokaci, idan mun dawo za mu ɗora.
To masu kallon mu, barkanmu da shigowa wannan zango na baki, inda muke shigowa da baki daga fannoni daban-daban akan su shigo mu tattauna tare da su domin jin irin gwagwarmayar da suka yi kawo yanzu. Wala Allah za mu koyi wani abu zuwa ɗaya zuwa biyu haka daga gare su, inda a daidai wannan lokacin mun karɓi bakoncin Malam Mansur Umar Kurugu, wanda shine ya kafa wato kan wani ƙungiya mai suna The Elevators Initiative Community and Peace Development. Za mu yi duba shin menene wannan ƙungiya take kunshe da shi, kuma irin abubuwa suke yi. Wataƙila mu ma za mu koya daga irin abubuwan da suke yi. Malam Mansur, barkanka da shigowa.
Yawwa, barka ka dai.
Mansur, mun dan kwana biyu, lokacin Equal Access ne na san ka dan shigo nan muka dan tattauna tare da kai.
Haka.
Gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske duba da cewa wannan ƙungiyar da ka kafa. Amma kafin mu yi duba ga irin abubuwan da ake a wannan ƙungiyar, za mu so mu dan ji dan takaitaccen tarihin ka ga wanda suke kallon ka a daidai wannan lokaci.
To, na gode Naomi, thank you very much for the opportunity again. Kamar yadda kika faɗa, suna na Mansur Umar Kurugu. A yanzu haka ni ne mukaddashin shugaban ƙungiyar Elevators Initiative for Community Peace and Development. And kimanin shekara 10 abin da ne dedicated rayuwata a kai shine yin ayyuka da za su samar da ci gaba ga al'umma, inda na yi aiki da kungiyoyi daban-daban na duniya, wasu a nan Najeriya, wasu a wata ƙasar, wasu a matsayin ni ma'aikacinsu ne, wani kuma a matsayin ina musu ɗan takaitaccen aiki wanda ake ce ma consultancy. Kuma abin da na mayar da hankali akai shine abubuwan da suka shafi harkar zaman lafiya, samar da ci gaba ga matasa da mata, da kuma magance matsaloli generally na harkar rashin tsaro, wanda a cikin wannan aikin na yi nasarar kafa abin da muke ce ma early warning and early response guda 12 tare da abokanan aiki na a arewacin Najeriya, arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya. Sannan kuma ayyukan da muka yi sun taɓa ɓangarori daban-daban na arewacin Najeriya da Sahel. Sahel su ne some other part of countries da muke fama da, musamman a yanzu, abubuwa na rashin tsaro da insurgency da sauran abubuwa.
Na'am, ban katse ka ba, amma mu kalli shi wannan ƙungiyar na The Elevators. Yaushe ka kafa wannan ƙungiyar, kuma menene ma makasudin kafa shi wannan ƙungiyar?
So ita wannan ƙungiyar asali an kafa ta da wani suna na daban a 2018. Daga baya kuma da muke so mu yi mata rajista da CAC, sai ya zama to ba mu samu wancan sunan ba, sai muka yi mata rajista a 2022 or 23, if I can, I might not recall clearly. Kuma ita ma babban abin da ya samu kafa da shine abin da muke yi ga wasu ƙungiyoyi. Shine muka ce mu ma bari mu zo mu kafa. Mu zo mu ringa yin wannan abubuwa na harkar samar da zaman lafiya, magance matsalar tsaro, inganta rayuwar matasa, samar da ci gaba mai ɗorewa a cikin al'umma. Kuma a yanzu haka primary focus ɗinmu shine yanda za mu samar da capacity, ma'ana ƙarin gogewa, musamman ga ƙungiyoyi ƙanana na cikin gida. Tunda dai mu mun ɗan samu, Allah cikin ikonsa, mun yi ayyuka gurare an samu gogewa. To maimakon mu abin ya tsaya iyakan mu, sai muke ganin mu amfani da wannan ƙungiyar tamu bayan yin intervention da zai taimaki jama'a ga baki ɗaya, to kuma mu amfani da gogewar da muke da ita wurin bunƙasa ƙungiyoyi ƙanana, musamman wanda suke da focus, suke mai da hankali akan abubuwan da ya shafi harkar zaman lafiya, a tsaro, a inganta rayuwar mata da matasa da sauran dai abubuwa da za su kawo wa al'umma ci
Mansur, bari dan koma da kai baya kaɗan. Kai magana kamar kayan ayyuka da irin manyan manyan ƙungiyoyi, daga nan ma ka samu kamar gogewa ka. Idan muka kalli kamar shi wannan ƙungiya ta ku da Elevators, kusan za mu ce makasudin shine kawo wanzar da zaman lafiya. Shin za mu ce bincike kai ne kaga ba a zaman lafiya, ko kuma yaya abin yake? Ta ina ma ka samo shi wannan XP wannan din naka?
To, abu na farko dai, makasudin da yake babban jigo da yake iya samar da ci gaba a kowace al'umma shine a zauna lafiya. Duk sanda aka ce ana cikin rikici ko ana cikin tashin hankali, to zancen zama ci gaba babu. To kuma duk inda kake rayuwa akwai tashin hankali da ake iya gani kai tsaye, Misali kamar irin rikici tsakanin manoma da makiyaya da za a ce wannan ya je ya kashe wancan da sauran abubuwa. Mafi yawanci irin wanda muka fi kalla ko rikici na addinai ko kuma wataƙila rikici irin na Boko Haram wanda za a ce insurgency ko.
Sosai.
To bayan wa'annan ma, in kika zo kika ɗauki kamar misali arewacin Najeriya, mu ɗauki Kano a matsayin misali, za a ce muna daga cikin jihohin da suka fi kowa ci gaba, amin zaman lafiya.
Zaman lafiya gaskiya.
Amma yanzu nan idan dalili ya kama za ki fito daga gida ƙarfe 8 ɗin dare ko 9 ko 10, akwai eriyoyin da an ce miki ki tafi da ƙafa ba za ki bi ba.
Ba za ka iya bi ba. Exactly.
To wannan yana nuna cewa muna cikin hali na rashin tsaro, sai dai saboda abin bai zama irin full blown out ko kuma a ce abu ya zama crisis, gari ya rikice ba, ba ma ganewa. Amma muna nan muna kunshe da abubuwa da yawa waɗanda da zarar an samu wani abu ya yi triggering ɗinsu, to za a shiga cikin garari ba na wasa ba.
Mansur, kuna samu saboda yanayin lokaci ina son ka dinga dan katse mana abu. To, duba da cewa kamar shi wannan ayyukan da kuke yi, kusan akwai wani taruka da kuke, ta yaya ma kuke tabbatar da cewa irin ayyukan da kuke yi mutane suna ganin irin ayyukan da kuke yi? Kuna yin taruka ne domin wayar da kan al'umma ne, ko kuma ya kuke ma kuke shiga cikin al'umma ana gane ayyukan ku?
To akwai dabaru kala-kala. Na farko dai, kamar yadda na faɗa, muna ƙoƙari mu engaging ƙungiyoyi. To shi kuma engaging ƙungiyoyi, mafi yawanci dama mutane ne masu ra'ayi akan irin wannan ayyukan da muke yi. So da zarar ka ce za ka yi training akan kaza, ka sanar online ko ka sanar da wasu jagorori na irin wannan ƙungiyoyin, shikenan za su gaya wa members ɗinsu. Za su yi application, za ku zo ku yi duba ku tabbatar sun cancanta, sai ka zo sai a ba su irin horon da ya dace da a ba su. Wani lokacin kuma ba training ba ne, community engagement ne.
Na'am.
Jama'a za ku je ku zauna a tattauna da su, wani lokacin ma a yi setting up wani platform. Ma'ana kamar ko wani zauren tattaunawa ko zauren shawara ko wani horo na musamman da za a iya bayarwa.
Za a iya tattauna da mutane, na'am.
So akwai dabaru kala-kala da muke bi daidai da buƙata. Because dama shine abin da yake na ban sha'awa a cikin abun. Zaka duba buƙata, zaka duba yanayin mutane, za kuma ka duba kai a matsayinka na ƙungiya mai zaman kanta, me abin da zaka iya yi a kai. In abin da ya fi ƙarfinka ne, sai ka kalla to su waye ya kamata kuma ka haɗa kai da su. Kamar gwamnatoci, kamar wasu ƙungiyoyin da su suke yin wani abu da kai baka yi, ko kuma wasu ƙungiyoyi da su suke da wani resources da kai baka da wannan resources ɗin, ko suke da wata gogewa da kai baka da wannan gogewar, sai a haɗa gwiwa, sai a yi ƙoƙari a magance wannan matsala.
Sai ku haɗa kai, ku haɗa gwiwa. Na'am. To duba da lokacin da kuka kafa wannan ƙungiyar kawo yanzu, shin za mu ce kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, wannan makasudin an ga abin da ake yi din?
To shi duk abubuwa da aka ce na ci gaba ne, kin ga ba kamar enforcement ba ne. Enforcement shine yanzu ana rikici a zo a kawo 'yan sanda a ji guri yayi shiru.
Ba dole ba, ba enforcement mutane.
Amma maybe in ka cire 'yan sanda kuma a ci gaba da rikici. Amma shi irin namu aikin abu ne da yake ɗaukar lokaci. Amma dai mun san cewa tunda har mutane suna da sha'awar su ringa shigowa cikin wani al'amari, muna amfani da kafafe na sadarwa irin kamar yanzu Arewa 24 da ragowar kafafe da muke mu'amala da su da social media, zaki ga mutane suna engaging. Ilimi ne ake samu, gogewa ne ake samu, fahimta ake samu, sai kuma canjin tunani.
Na'am.
To mutane ma ya zama suna da sha'awar su zo su ce me kake yi, a Allah ai mana horo kaza, a muna son training kaza, ko a ka ga mutane misali matasa ka ji an ce sun aje makamai, sun ce sun tuba. Duk kin ga wani alamu ne da yake nuna irin wannan ƙananan ƙananan ayyukan da muke yi suna haɗuwa su yi tasiri.
Ci gaba ne. Na'am. Mansur, na san akwai ƙalubale da dama da kuke fuskanta. Duk abin da aka ce za ka kawo ci gaba, dole akwai irin kalubalen da ake fuskanta. Na san akwai ƙalubale. Amma za mu so dan za mu je dan hutun takaitaccen lokaci, da muka dawo za mu so mu je wannan kalubalen da ke fuskanta. In ma fa akwai, dan na san akwai ko kuma babu ne.
A dole, dole, dole da akwai, ai ba za a rasa ba ai.
Dole dai akwai su. Na'am, masu kallo, da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je dan hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba da hirar mu tare da babban bakon mu na daidai wannan lokaci. A dakace mu, muna dawowa. To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har yanzu dai muna tsaka da tattauna tare da babban bakonmu na daidai wannan lokaci, wato Malam Mansur Umar Kurugu kenan, wanda ya kafa ko kuma ce shi ne shugaban wannan ƙungiya mai suna The Elevators Initiative. The Elevators Initiative ne ko The Initiative Elevators?
The Elevators Initiative.
Yanzu mu kalla, idan ka ce The Elevators Initiative. Elevators ne, na san ana ƙoƙarin elevating wani abu. Ya aka yi ka samu wannan sunan ma ka sa wannan ƙungiyar?
So asali ni pilot ne, matukin jirgin sama. To a matsayina na matukin jirgin sama za ka ringa yawan samun alaka da irin kalmomi na harkar jirgi. Akwai abin da muke ce elevator. Wani abu na bayan jirgi wanda shine in yayi haka sai jirgi sai ya ɗaga.
Ɗaga kenan. Okay. Ya ɗaga.
So ko da muka zo za mu kafa, abin da muke so mu shine mu elevating community ɗinmu daga hali Na taɓarɓarewar rashin tsaro da rashin ci gaba da koma baya da rashin ilimi da rashin yanci da damammaki ga matasa da mata, zuwa lokacin da za su zama su ma sun yi amfani, sun yi daraja, sun tafi da gari yadda ya kamata.
Daga su.
So wannan muka kalla, abin da ya inspire sunan kenan.
Na'am, to gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske. Kafin mu je hutu, ina tambayar ka, na san akwai ƙalubale da dama da kuka yi facing wajen kafa shi wannan ƙungiyar. Wani irin ƙalubale kuka yi facing, kuma ta yaya kuka shawo kan ƙalubalen?
Haka. So to, a rayuwa ba abin da za ka yi babu ƙalubale, amma dai mu namu da sauƙi, saboda kafin mu kafa din muna da ilimi na tafiyar da irin wayannan kungiyoyi da kuma na shi kansa aikin da muke so mu. So kin ga abin ya zo da sauƙi, ba neman ma'aikata za ka fita yi, in ma ka ɗebo sababbin ma'aikata kana da gogewa da za ka koyar da su. So da sauƙi. Na biyu, of course, duk sanda za ka yi irin wannan abubuwa na ci gaban al'umma, abu ne da ke buƙatar kuɗi. To alhamdulillah, ko da muka buɗe ƙungiyar, tunda duk kusan abubuwan da za mu iya yi muna iya yi da kanmu, mun iya affording mu sama wa kanmu mazauni, ma'ana office da sauran abubuwa, to abin ya dan zo mana da sauƙi.
Da sauƙi.
Otherwise gaskiya da za a ce an sami challenges na resources, amma dai for now babu wannan ƙalubale din, muna iya yin abin da muke iya yi kuma muna iya ganin sakamako. Wataƙila kawai dan kalubalen da za a ce har yanzu ana fama da shi shine ma fahimta.
Mm. Mutane ma su yarda da abin da kake yi.
Al'umma su ma fahimci ma ina aka dosa, musamman mahukunta. Mahukunta kin san su sun fi gane abin da za a yi yanzu nan a ga sakamako. Shi yasa za ki ga mafi yawanci duk irin wannan ayyukan, ko sanda muka yi aiki da ƙungiyoyin Turawa, za ki ga sai su ne suke iya ba da wa'annan kuɗaɗen da za a yi ayyuka. Gwamnatoci mafi yawanci ba su fiye sa kuɗinsu akan irin wayannan abubuwan da muke kiransu da suna non-kinetic approach ba. Idan har ana maganar magance matsalar rashin tsaro, su gwamnatoci abin da suka fi ganewa shine 'yan sanda su fito, sojoji su fito, vigilante su fito, a zo a yi kame, a tafi a yi sauran abubuwa irin wannan. Yana da nasa fa'idar. But at the same time, idan ka je ka kamo mutum, ai ya kamata a ce an zaunar da shi, an yi grounding ɗinsa, an san me ya faru da ma har ya shiga wannan abu.
An canja mishi tunani ma, exactly.
Wataƙila sai a kalli shaye-shaye yake yi, to me ya janyo shiga shaye-shaye? Sai a koma kan abin da ya janyo shiga shaye-shaye, sai a addressing wannan tushen na wannan matsalar. To kin ga sai nan gaba ya zama to ba a samu ma yaran da za su yi shaye-shayen ba.
Effective.
So wayannan shine abin da zai bayar da zaman lafiya mai ɗorewa.
Exactly.
To amma mafi yawanci al'umma da gwamnatocin mutum da abu ne da yake ba shi muka saba yi ba, yana da wahalar a gane. But alhamdulillah, so far yanzu musamman a nan jihar Kano, I can say cewa kamar sun dan fara farga. Akwai kwamiti da aka yi, zaki ji sunan kwamitin ma har da akwai peace restoration.
Na'am.
Kano State Peace Restoration and Youth Rehabilitation.
Na'am.
To daga sunan ma kin san an fara canjawa daga zancen cewa mu sa ƙarfi, mu sa makami.
Ka san an fara. Dole sai an dinga bin sa a hankali an shiga daga ciki.
So yanzu an fara tunanin bayan makamin kuma ga wasu dabaru da za a bi. Kuma alhamdulillah daga wannan abubuwan da muke, mu kanmu sun hangi ƙoƙarin da muke, har sun nemi irin tamu gudunmawa da za mu iya bayarwa.
Na'am.
To kin ga wannan abu ne da yake nuna cewa a hankali a hankali kana ƙoƙari ne, kana ƙoƙari tun ba a ganewa, kana ta yi, kana ta yi, har za a kawo waɗanda za su gane.
Har yanzu har an fara ganewa. Na'am. Mansur, da mu dan koma baya kaɗan, kayan maganan kayan ayyuka da kamar manya-manyan ƙungiyoyi da dama, wanda gaskiya na san kamar Equal Access na ɗaya daga cikin irin kamar ƙungiyoyi da kai aiki da su.
Mm. Mm, mm.
Shin za mu ce ka samu wani gogewa ne daga wannan shi Equal Access ɗin har ya baka dama kai creating naka NGO ɗin?
To na yi aiki da Equal Access kusan shekara 5 ko 6.
Mhm.
Definitely akwai gogewa da za ka samu ta aiki a nan gurin sosai.
Mhm.
But again, musamman for matasa da masu tasowa masu sha'awar shiga irin wannan abubuwa, mafi yawanci gogewa da ci gaba da samun wani mataki to daga kai kankin kanka ne.
Mm. Mm.
Za a iya baka opportunity da ya fi na kowa a duniya. Idan baka kama shi ka riƙe da kyau ba, to ba inda za ka je.
Mm.
Za ka zo ka yi aiki in ma da abin da ya fi Equal Access ne, za ka zo ka yi aikin ka tafi baka iya komai ba.
Amma sai baka koyi wani abu sai ka zama empty ɗin haka.
Yes, amma idan kai a kankin kanka dama kana son ka ci gaba, kana son ka iya, kana son ka goge, to duk damar da ta zo maka za ta zama dama ce da za ka yi koyo kuma ka mai da hankali ka ba da gudunmawa.
Mm.
Garin ba da wannan gudunmawar da kake ganin ka dage kana ta aiki ba dare ba rana, to kai ma gogewa kake samu.
Hmm.
Kuma akwai abin da suke cewa if you want to be a good leader, you must be a good follower. So sanda kake yin aiki a ƙarƙashin wasu, ka tsaya ka mai da hankali ka taimaki wannan organization ɗin, ka gane yanda ake yin aikin.
Hmm.
Be a very good follower.
Mm.
One day kai ne zaka zama shugaba.
Kai ma za ka zama leader.
Kamar yanzu ni nake managing organization ɗin nan.
Exactly.
So idan ban san yaya ake yin biyayya ko kuma ake ba da gudunmawa ga organization ba, su staff ɗina ban san ma ya zan me nake nema daga gurinsu. So gaskiya yes, Equal Access ta yi contributing immensely sosai, musamman tunda dama su focus ɗinsu irin abin da muke yi ne.
Mm. Mhm. Mhm. Akan abubuwan da suka shafa ne.
But again, beyond Equal Access akwai other organizations, akwai mentors da muke da su, akwai mutane da muke looking up to them, muke kallon cewa ga abin da suke kuma yana ba mu sha'awa.
Mhm.
Kuma wannan yana sa mu ma mu koya.
Gaskiya ne.
Sannan akwai courses da ake yi, misali akwai course da na je na yi a University College London da sauran abubuwa da su United States Institute of Peace da sauran abubuwa.
Domin samun ƙarin ilimi ma akan abubuwan da kake son ka yi.
Yawwa, to kin ga wannan ba wai organization ɗinka ne ya kai ka ba.
Kaɗai ba, eh.
Kai ne ka tsaya ka kalla, kai a wannan aikin da nake ina son ƙara gogewa akan kaza, to bari in yi course akan kaza.
Hmm. Mansur, tarihi ya nuna cewa Ka koyi abubuwan da suka shafi kamar tukin jirgi, wanda da ke magana ma daga inda ka samo shi wannan sunan wannan organization Elevators.
Elevators,
Ya maganar jirgi yanzu, muka sa jirgi a gaba zaka tuka ko kuma kawai ka ajiye wannan ɓangaren?
A'a, ai skills ne. Yanzu na kin aje miki mota, bayan shekara 10 za ki iya tuƙa?
Eh, gaskiya zan tuƙa.
To, za ki iya tuƙa. Bambancin kawai shine shi jirgi akwai measures na safety, ma'ana tabbatarwa ba a jefa kowa cikin hatsari ba. So akwai lokacin da idan ka ɗauka ba tuƙa jirgi ba, kafin ka tuƙa sai ka je kai abin da ake cewa ko recurrency ko dai wani abu mai kama da haka. So da a tabbatar yanzu hannunka ɗin da iliminka da sanin instruments ɗinka da komai yana nan. Idan ka ɗan gwada, ka gwada, ka gwada, aka tabbatar lafiya lau, sai a ce to je ka.
Amma me yasa baka koma, tun daga abin da ka karanta ne, me yasa ka koma ka ɓangaren tuƙin jirgi ba, ka samu ka koma nan ɓangaren?
So a rayuwa yana da kyau kai defining level na rayuwarka. Kar ka tafi kawai babu lissafi. Bayan na kammala karatu na tuƙin jirgin sama, ba abin da nake so sai tuƙin jirgin sama. Na zo ne ta ƙoƙarin neman aiki, ni ne Kenya, ni ne wace ƙasa, South Africa, ina ne duk naje. Allah bai nufa an samu aiki ba. Sai na gaya wa kaina by so so period of time, by 2017, na gama karatu 2015, na ce by 2017 idan har ban shiga airline ba, I will face this life ido da ido, in kalli rayuwar nan ta kalle ni yadda ya kamata. So abin da kuma ya faru kenan, by 2017, I was even then doing an internship with one organization. By 2017 su ma na tura musu resignation, na gama, na daina.
Ka daina?
Na daina, saboda ina dan samun wani kuɗi da yake dan toshe min wata ƙofa, amma na gano ba zai kai ni ko ina ba.
Masar, lokaci ya ɗaga mana hannu, akwai tambayoyi da dama amma ba su barka ba. A gurguje, ga masu kallon ka, shawara zaka ba su dai duba game da zaman lafiya?
To, shawarar da zan bayar shine shi zaman lafiya da ake gani abu ne da yake amfanar kowa. Kuma wasu daga wata ƙasa ko daga wani gari ba sa zuwa su tabbatar da zaman lafiya. Da ni da ku da dukkanin al'umma, mu ne za mu ba da gudunmuwar mu. Domin mu muka fi kowa sanin me zaman lafiya a garinmu, mu muka fi kowa sanin me alamun da za su haifar da rashin zaman lafiya. So idan mun haɗu mun ba da gudunmuwar mu, za mu iya magance matsalar rashin tsaro.
Mansur, godiya muke ƙwarai da gaske, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, na gode Naomi.
Masu kallo, duka duka abin da ya sauka kenan tare da bakonmu da daidai wannan lokaci, kuma kun je da muka tattauna tare da shi, da fatan dai kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Da wannan kuma za mu je mu ɗan tsahirta, a dakace mu, muna dawowa.
To barkanmu da dawowa. Naomi, babban abin da na ji daɗin shi a maganar da kuka yi da Mansur shine misali abin da ya shafi jan hankali da ya yi game da kamar wani abin da ke iya zama babban matsala game da abin da ya shafi tsaro wanda muke rainawa. Wanda idan ba a aka raina shi, wani lokaci idan ya zo ya balle kuma sai ga an shiga halin kakani kai. To yana da kyau wannan kiran da ya yi, wani lokaci kan mu raina. Misali a unguwanni akwai ɗan yaron da zai iya fara da matakin wata 'yar fitina. Kaga ko ya hana yara fita daga gida ko wani abu, daga nan yake iya zama ya girma ya zama wani gangster. So sometimes kana ganin kamar cewa you are safe. To amma kamar wani time bomb ne nan muke magana kwanaki, wanda in ba mu ɗau mataki akai ba zai iya zama mana wani issue. Amma dai yanzu bari mu miƙa can a ƙara miki abin da za a.
Fatima, na da gari.
Keep communicating.
Ah no, na da, ai shi sa na ce na da gari.
Yawwa.
To sannun ku gaba ɗaya. To masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi wannan toasted sandwich ɗin: ana buƙatar masoro, black pepper kenan, ana buƙatar butter, ana buƙatar sardine, ana buƙatar koren tattasai, ana buƙatar karas, ana buƙatar mayonnaise, sannan kuma ana buƙatar biredi mai yanka-yanka. Don haka sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. To masu kallon mu, farko za mu fara ne da haɗa fillings ɗin shi sandwich ɗin. Za mu zuba kifi, sardine kenan. Sannan kuma ga koren tattasai shi ma. Ana buƙatar gurin yankansu a yanka su ƙanana saboda yadda za su fi sauƙi da daɗi gurin ci. Sannan kuma ga karas shi ma. So daga nan za a yi mixing ɗinsu su haɗe jiki. Idan kaman baka son kifi ko baka cin kifi, za a iya amfani da niƙaƙƙen nama ko kuma tsokar kaza. Ba dai a buƙatar abin da zai zama cewa an samu ƙashi a ciki. So yanzu kuma za mu ɗan saka masoro saboda ya ɗan ba mu taste da kuma ɗan yaji yaji haka. In kana so ma yaji ya fito sosai, za a iya amfani da red chili, garin barkono kenan, shi ma a saka a ciki. In kuma kamar na kaza za a yi ko na nama, to za a iya sakawa gurin, tunda ba ɗanyu za a saka ba, dafaffu za a dafa su ne a sarrafa su, so za a iya sakawa su attaruhu a cikin shi naman. To daga nan za mu ɗauko mayonnaise za a sa a ciki. Idan kana so za ka iya haɗawa da a dafa ƙwai a saka shi a ciki, dafaffen ƙwai kenan. Za a iya sa soyayye, amma dai kamar dafaffen ya ɗan fi tafiya da shi, ya fi daɗi. Naomi, kar ki ce ban sa miki ƙwai a ciki ba, kin san shi ma mayonnaise akwai ƙwai a ciki. So ko da baki gan shi a fili ba, yawwa, yana ciki.
It's okay. It's very okay.
Da dai na gani a ido amma ba komai.
Ai tana controlling diet har yanzu.
A'a, ni fa ban ce maka ba gaskiya mu. Na dawo.
Kin dawo?
Mm.
To daga nan shi wannan mun gama da shi, yanzu abin da za mu yi, za mu ɗauko toaster ɗinmu, tunda mun ce daman toasting za a yi, za a ɗauko butter za a shafa a jiki. In ba ka sa ka shafa a jikin toaster ɗin, za a iya shafawa a jikin bread ɗin. So har saman shi ma za a shafa shi ne, za ku ga idan ya gasu ya ɗan yi irin wannan brown ɗin nan, ya yi kyau. To daga nan sai kuma mu ɗauko biredinmu mai yanka-yanka. Za mu ɗora shi, shi ma wannan sai a saka. Sai a ɗauko wannan haɗin na mayonnaise da su kifi sai a saka a ciki. So ɓangaren vegetables ba wai dole iya waɗannan da na saka ba. In kana so ma akwai wanda za a iya bayan an saka shi bread ɗin sai a saka mishi ganyen lettuce, sai a ɗora duk fillings ɗin da ake so.
Kamar su attarugu haka. Four pieces.
Saboda mu ci yaji.
Kuma nawa ina da farar chili ɗin nan, ko a ɗan barbaɗa miki?
A wannan ɗin ma ya isa haka.
A'a, baki ji an yi suggesting attaruhu ba?
A'a. Ai tunda shi ba zai ɗanɗana ba. Ai kin ga da abin da zai suggesting ma a saka mu ai.
Kuma kin san ba da ɗan yaji yajin nan ya ɗan fi
A ba shi ma haka ɗin ma ba.
Shi ne ya.
making sense.
Ai ba kullum ake cin yajin ba, sai a ɗan.
Gaskiya dai gara wani lokacin a ringa baya baya. To yanzu kuma sai a ɗauko ɗaya ɓangaren shi ma a kifa shi. To masu kallon mu, yanzu dai bread ɗinmu ya yi. Sai kuma cire shi. Nawa yau ke kaɗai za ki cinye huɗun nan.
Tima, thank you fa.
Zan ɗan yanka shi, in raba shin kawai saboda
Easy access ba.
Eh, da ɗan zafi ne.
Fatima, kar ki sa duka, akwai 'yan bayan fage masu kamara, su ba sa su cewar ki ba musu.
Duk sun ce sun yafe yau.
Oh, ka bari mana su faɗa da bakinsu.
Ai ba su da damar da za a jiyo su ne. Ina wakiltar su.
To kuma nawa uku ne suka hau.
Zaki bashi kawai three ɗin ma it's okay, it's fine.
Ko bari in haka?
Kai mata plate biyu.
Na ga na ce zan saka duka huɗun ne, ɗaya ba zai samu guri ba.
Decoration ɗin ba zai kyau ba.
Eh.
Zai zama cewa ya abin nan. Wai ɗan delay nake saboda ya zama cewa ya ɗan huce.
Ya ɗan yi sanyi ba?
Amma dai bismillah ku ku taso.
Tima.
Ya yi sanyi ma already.
Tima, you are an understandable chef.
To.
Masu kallo, na zo kallo.
Ah. Ka zo kallo gaskiya.
Yayi kyau.
Tima, no, it's good. Zan iya yankan tissue?
Eh.
Okay.
Zan iya miƙo miki ma in kina buƙatar taimakawa ai.
No, no, it's all like
It's looking nice. Brownish. What other color is that? Bayan brown ɗin.
No. Don ba sai ka gama hyping ɗin wannan ɗin ba, ni ka bari da na ɗanɗana na gaya musu yadda.
Ok, bari in taimaka miki. Ya zaki abin nan ina ɗan taimaka miki da abin nan da sharhi kuma.
Kin san dama ca zan ko shi ko na tsakiya.
Alright. Fatima, kin san ba wani abin da zan tambaye ki game da wani mai kika haɗa waye toshe kunne na ma ne gaba ɗaya ban ji, kawai abin da na sani na san dai kin sa wani abu a cikin biredi.
Na sani.
Na zame da me aka sa?
Ayo, ai kana zaune a can maka dinga saka ko baka gani ba. Tima, this is good.
Amma kin san ai wanda ya ɗanɗana zai ɗan fi faɗin.
Ta ce this is good. Okay. Ta gama ci. Ta bani kuma ta bani umarnin na da shirin.
To,
Shikenan Fatima, a madadin Naomi, abincin yayi daɗi, mun gode.
Na?
Ba za ki ce mata wani aboki mata godiya.
Fatima, godiya nake, Allah ya ƙara zaƙin hannu.
Na gode ni ma.
Ai ka san ni kullum haka nake mata ai.
Yauwa. To ina ganin Fatima, za ki iya yin sallama da masu kallo, ni ma zan yi sallama da su.
To masu kallo, assalamu alaikum.
Ba ma shi nake ji ba.
To.
Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. A madadin Fatima da baƙin da muka kasance tare da su, musamman a shirye-shiryen da kuka gani na harshe da zangon baƙi, da kuma abokan aiki na bayan fage, a nan muke sallama da ku sai gobe idan Allah ya kai mu, inda za mu sake kasancewa tare da ku musamman akan shirye-shiryen da suka jibanci nishaɗi. Halin yanzu muke cewa ku huta lafiya. Ma'assalam.
Muna ƙwarya.